Mata, gaskiyar magana, malamai suna cutuwa ta hanyar su, musamman malamai gaskiya. Sun ga malami suna ganin su a social media, su ba san pressure da take kan shi ba. Da inda suka gani sai a hoto. Wata ma baka sani ba, za ta zo kamar tambaya take ma, ashe sun shirya da wata ko ta ma hoto. Kuma suna ma hoton nan kawai sashi a social media. Su kuma mutane, saboda dama neman laifin, yawwa, su ake a ga me za a ce wane yayi, me za a zo a ce wane yayi. Shi kenan, in wannan abin ya faru sai a je a ringa zagin ka. Yanzu waɗansu mata sun ko a gurin wankin haƙuri ne kuma sai suka ɗauki hoto da Malam Abdallah. Kawai ɗan ɗariƙa sai ya ji rubuta wala rafasa wala fusuka wala jida. To shi kuma wanda ya fi shi iyawa sai je nan ga wata FM Momi Gombe, ga makari, ga wani shi ma ta Alisu ne ce, to me yasa baka sako wannan ba? To dole ne malaman su taka tsantsan, amma su matan su ringa yin haƙuri. Zamani ne na fitina, zamani ne na zargi, zamani ne na neman laifuka. In an ga malami a gaishe shi a wuce, ba sai an yi hoto ba, kawai a gaishe shi a wuce. In maza ne babu laifi, amma dai mata su yi haƙuri, domin wannan hanya ce da za su iya zubarwa da malami mutunci a gurin da ake son mutuncin sai zube. Amma duk wanda ba wani so yake mutuncin ya zube ba, zai iya fahimta komai, zai iya gyarawa. Fatan mu Allah shirya da mu, ya sa mu haji karɓaɓɓiya. Allah maɗaukin sarki ji kan iyayenmu da malaman mu, ya sa aljanna mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.